Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, na ɗan zo ne na ɗan yi sharhi kan wani abu da na ga Ali kaza wa kaza ya yi posting a pejinsa na Sheikh Malam Yusuf Sambo, yana bayani akan Prof Ibrahim Makari, malamin su na ɗariƙa kenan. To gaskiya ni na ga kamar Ali kaza wa kaza bai ma san abin ma da yake ba, dan akwai suka ga shi Prof Ibrahim Makarin ma cikin bayanan ma in ka sa hankali. Amma zan danna muku za ku ji bayanan. To amma da yake su irin Ali kaza wa kaza ba sa iya fahimtar abu, saboda tunanin ƙattai suke da shi, babu basira cikin abubuwan, kawai ɗarkaniya ce. Zan sa muku kuji Ali kaza wa kaza. Ni wallahi dariya ma yake bani, za ku ji bayanin.
Kowane gurbi kuma hatta in kai kana da'awa ko kana takamar
Za ku ji. Ali kaza wa kaza za mu yi ma
Sheikh Ibrahim Mukarri Sa'id, wanda shi ma gashi Allah ya nufa ya yo tattaki don ya zo ya mana ta'aziyya. A karmakallahu, muna maka addu'ar fatan alkhairi. A ran nan mahaifin shi ya zo ya mun ta'aziyya, kuma kila wasu kun suna nan lokacin da ya zo na yi wani bayani guda biyu ko uku. Na farko, shi Sheikh Mukarri na nufin mahaifinsa, ni malamina ne, ya karantar da ni a gurbi biyu. Ya karantar da ni a nan Zaria a wata makaranta da ke manna a nan gidan mai martaba Sarkin Zazzau, wadda ake kira Provincial Arabic School, wadda da ita ce fitacciyar makaranta a lardin Zazzau da Katsina gaba ɗaya, inda ake ɗaukan malaman makaranta ko alkalai. To a lokacin 73 Sheikh Mukarri Sa'id ya karantar da ni a gurin. Bayan haka, lokacin da ina Arabic Teachers College Katsina kuma, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi zuwa can, can ma ya karantar da ni a gurin. Kuma da ya zo nan, ya zauna nan inda malam ya zauna, na yi wannan bayanin, muna zaune ni da shi a gurin. Kuma Allah ya taimake ni, domin Bahaushe na cewa wai inda ba ƙasa ake gaddamar kokowa. Sai Allah ya nufa a daidai lokacin da ya zo akwai wasu almajirai wanda muka yi ɗalibtaka tare, kowa ya faɗi mahasin nashi.
Masha Allah.
Domin shi mutum ne mai wasanni, mai barkwanci, kuma bayi da wata ɗabi'a ko ma'amala ta cin mutuncin wani ko wulaƙanta wani.
Masha Allah.
To bayan na faɗi wannan, sai kuma na yi bayani akan malam a lokacin.
To nan Ali kaza wa kaza nan gaskiya ne, abubuwa ne wanda suka faru, kuma shi Sheikh Malam Yusuf Sambo yayi bayani. Wannan abin ayaba ne, abin ayaba ne a ce an samu mutum musulmi yana ɗabbaƙa abubuwa na addinin musulunci. Amma wannan ɗabi'a ne Ali kaza wa kaza. Ɗabi'a ne. Kakan iya samun kirista ma, ƙila wani yakan iya kyautatawa, ya yi barkwanci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, akan iya a samu. Ɗabi'a ne wannan.
Amma fa duk da haka fa yayi saboda a samu mutum da kyawun hali, wani yakan sa wannan kyawun halin yaji yana sha'awar addinin mai shi. Shi yasa wannan to ɓangaren da na kalla kenan. To sai kuma shi akan prop ɗin, tsaya mu ji me zai ci.
Shi kuma sai dalili ya taso za a ƙara limamai a National Mosque a Abuja.
Na'am.
Ni kuma ina cikin Board of Trustee na National Mosque na Abuja.
Masha Allah.
Saboda haka sai aka yi setting committee wanda za su yi masu interview. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara mai lafiya, shine chairman ɗinmu na zaman da za a yi interview. Ni
Kai. Shehi Dahiru Bauchi. Baba ya yi shekaru da yawa. Allah kenan. Wato sai dai bayan Malam Abubakar Gumi ya bar duniya, sannan Allah ya bawa baba. Dan da irin wannan abin inda su Sheikh Malam Abubakar Gumi suna nan da su za a bawa. Shi yasa zaka ji baba in ya damu akan wannan zaka ji yana bayani, yana aishi, yana da shiga a gwamnati. Allah kenan. Allah kenan mai ba da dama lokacin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. To za mu ji akan makallawa ya ci gaba da bayani.
Kuma ina cikin members, kuma ni ke rubuta makin da kowa ya samu. Malam ya zauna gabana, alhamdulillahi mun masu jarabawa, amma magana ta gaskiya ta adalci, babu wanda ya kai makin shi a ɓangaren abin da ya shafi Arabiya. Kuma ni Allah ya jarrabe ni da wata.
To, an zo wajen, an zo wajen, an zo wajen, an zo wajen. Cap, wallahi muna da gyara fa. Lamarinmu akwai gyara wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cap. Na farko akwai gyara ta ɓangarori guda biyu. Ta ɓangaren abin ma da ake kalla a sa mutum a matsayinsa shi limami. Cikin bayanin Sheikh Malam Yusuf Sambo ya nuna larabci ake kalla. Larabcin nan kuma yare ne. Kakan iya samun kiristoci larabawa sun iya larabci sosai kuwa. Duk wata ƙa'ida ta larabci za su bi ta. Tare da haka kiristoci ne. Wa'yansu ma su ma yi littattafai ma suna koya ma yanda za ka faɗi larabcin, wa'yansu ma su koyi karatun addini. To kaga wannan tun daga nan cikin bayanin Sheikh Malam Yusuf Sambo ya nuna larabci shine ma'aunin. To yanzu in ka duba cikin abin da ake kalla a zamanin magabata a sa mutum a matsayin limami, Ta hanyar duba da waɗansu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daman larabci ne ƙa'ida. Larabci shine ƙa'ida. Larabci dama shine ƙa'ida. Muƙaddara ma a cikin littattafan fiƙihun ma in mun ce ai mu 'yan malikiya ne, dan haka me aka faɗi? Dan Allah larabci ake fara kawowa? Larabci ake fara kawowa a ƙa'ida dama? Amma fiƙihun ma ban ce ba larabci gaba ɗaya ba, amma shin shi ake kawowa a farko shine mafi mahimmanci a sharuɗa na imama a fiƙihun ma? To kaga Sheikh Malam Yusuf Sambo ya faɗi cewa larabci prob ya fi duk ciki. Yace shi kuma a ƙa'ida kaza kaza zai faɗi irin adalcin da yayi shi yasa ya bashi, amma dai larabci ya fi duk waɗanda suka yi. Kuma sannan ya kamata ma a san su waye da waye, saboda ka san su ɗan ɗariƙa idan suka ga wani malami ya gagare su, to za su iya sawa ko su ce an ma yi wata muƙabala a yi ƙarya ba a yi ta ba fa, sai ai a ce an yi ta. Kamar ni an min haka, wani fa ya zo yake ta ƙaƙabawa a TikTok wai a shekarun baya ya yi ai muƙabala da Alkanawi, ya ƙura Alkanawi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Tare da ga Alkanawin yanzu anan ya zo ya yi a gaban mutane ba su ga wancan ba, to ya zo ya nuna musu wannan su gani, kuma yana gudu. To haka suke. Ƙila ka ji ma nan an ƙirƙiro waɗansu malama an ce su ma sun yi jarabawa, sai a zaɓo waɗanda suka takurawa bid'a saboda a nuna gaza wasu a ce ai su ɗin ma sun faɗi shi ya ci. To muƙaddara a haka ne, amma dai larabci aka duba. Yanzu dan Allah a musulunci, dan Allah, wallahi ɗalibi ne ni, ina so na sani dan Allah. Dama a musulunci larabci ake dubawa kawai, ko me ake fara dubawa? Amma fiƙihun ma larabci, ban ce babu larabcin ba, shi ake fa shine mafi mahimmanci daman. Shin ya kai a sashi shine ma ƙa'ida amma shine ƙa'ida kulliya da aka sanya gurin zaɓen limami? Ka ji fa larabci. Kai Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.
Tafi Arabiya.
Da dai ku
Ai interview, ni kuma ina cikin members, kuma ni ke rubuta makin da kowa ya samu. Malam ya zauna gabana, alhamdulillahi mun masu jarabawa, amma magana ta gaskiya ta adalci, babu wanda ya kai makin shi a ɓangaren abin da ya shafi Arabiya. Kuma ni Allah ya jarrabe ni da wata ɗabi'a, in na ga dama in ce maku mara kyau a halinku na 'yan Najeriya. Ni kusanci na da kai ba zai sa in ɗauki haƙƙin da ba naka ba in baka. Rashin kusanci na da kai ba zai iya sa ni in zalunce ka in baka haƙƙin da in zalunce ka in rage maka wani haƙƙin ka ba, ban iya wannan a rayuwata. Kuma Allah shine shaida, ni tun kafin in karatun da zan iya wa'azi, duk wanda ya san ni haka ya san ni akan wannan ɗabi'a. Saboda haka Allah ya nufa malam ya jaraba wannan, kuma alhamdulillahi kowa ya ga amfanin abin da aka yi. To sannan magana ta ƙarshe.
To kafin a je wannan ta ƙarshe, akan muka lau za mu ɗan yi sharhi akan wannan. Malam Allah isaka wa malam da alkhairi, Sheikh Malam Yusuf Sambo. Ina ma da su malam za su taimaka mana su gaya mana wanda ya fi kowa maki a fannin karatun Ƙur'ani kuma. Da kuma wanda ya fi kowa maki a ɓangaren sanin ilimin hadisi, riwayatan da kuma dirayatan. Ina ma dai da za mu san shi, tunda dai dole dai ba zai yiwu a zaɓi liman ba sai an fara ta wannan asalan. Duk wani abu da zai biyo baya to bai kai su muhimmanci ba. Fannin hadisi, fannin Alƙur'ani na farko, sannan sanin ilimin hadisi, sannan duk wani abu da zai biyo baya haka, sannan wurin larabcin ma. Amma da za mu so mu ji waɗanda suka fi kowa maki a fannin Ƙur'ani da hadisi, amma dai fannin larabci prof ne. Prof ne.
Kafin ba shi ma.
Tsaya ku ji.
Alhamdulillahi kowa ya ga amfanin abin da aka yi. To sannan na ta gaskiya ta adalci, babu wanda ya kai makin shi a ɓangaren abin da ya shafi Arabiya. Kuma ni
Suka yi kabbara, suka ce Allahu Akbar. Ba wai a fannin Ƙur'ani ba fa, Allahu Akbar. Ba wai a fannin hadisan manzon Allah ba fa, Allahu Akbar. A fannin larabci lalle akwai tafiya. To Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Wallahi suka yi kabbara. Wai wannan ake cewa zammun ne yushbihul madaha. Allah ya kyauta. Amma wai Ali kaza wa kaza ka je kai sharing a fejinka, ka je kai posting da ce kai Allah ka ba mu fiƙiwin karatu. Allah ya sa kada mu zama aka masalil himari yahmilu asfara. Tab turka shi. Tsaya mu ji to. To ina ganin ma da mun bar shi haka, tsayin ɗan ba wa mutane dama ko wani zai kira mu ji. Amma dai kun dai ji abin da muka ɗan yi sharhi a kai. Abin da muka ɗan yi sharhi a kai. Amma abin da nake fahimta an wa malam rasuwa ne. Allah ya ji kan wanda ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya huta, Allah kuma ya ba malam ladan haƙurin rashin, Allah kuma isa a ci jarabawa. Ga number kira na ta WhatsApp kawai. Shi yasa Prof dai di ya fi wanda suka yi jarabawan nan maki, amma a ɓangaren Arabiya, daga Sheikh Malam Yusuf Sambo a gaban Prof ɗin.
Ato, ai shi ne shi ya masa ma jarabawar. Shi ya masa ma jarabawar da sai in ce to Allah ya kyauta. Tsaya mu gani za a samu waɗansu su kira. Gashi nan fa. Ya fi kowa maki amma a ɓangaren Arabiya. Allah ya kyauta. Lallai akwai tafiya. Lallai akwai tafiya. Ɓangaren Arabiya. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Akwai waɗanda 'yan ɗariƙu suka ringa amfani da wannan ƙa'idar ta sanin Arabiya ɗin nan. Suka so su ringa Ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp.